Ce a farkon Ramadan ta sha azumi ɗaya, ko haka tambayar take?
Eh.
Sannan sai kuma
Ya shiga da kwana 5.
Ya shiga azumin da kwana 5, ko? Da ya shiga da kwana 5, sai kuma ta sake yin al'ada?
Yau kuma ya ƙara zuwa mata da daidai time.
Eh, abin nufi, ai yanzu azumi ana da 15 wasu na.
Na. Yau suna da 15.
To tunda ana da 15, yanzu a farkon wata Ta sha 5.
Ta sha 5. Eh, bayan ya yanke ta samu tsarki.
Bayan ya yanke ta samu tsarki, zuwa yanzu azumi yana 15, ta sa al'ada ta sake dawowa, tazarar kwana nawa a tsakiya?
Kwana 10.
Kwana 10 ba? Sabuwar al'ada ce, lissafi ya yi daidai. Eh, sabuwar al'ada ce, wata al'ada ce ta zo kawai, shikenan, ba laifi ta ci gaba da yin al'adarta har zuwa lokacin da zai zama al'adar ta ɗauke, sai ta dawo ta ɗora azuminta. Dan ya zo, ta ce ya zo baki, in dai har kamar yadda kila in ta ji yadda muka ba da bayanin tsarin kamannin jinin al'ada jiya, ai mun ba da kamanni wajen huɗu wanda suke bambanta jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba. In dai ta riƙe, insha Allahu rabbi, ko ta kiyaye, to kawai ai duk jinin al'ada ma yana da kamanninsa. Dama mun ce shi yake zuwa da wannan baki-bakin, shi kuma jininka na jikinka lafiyayye baya zuwa da wannan baki-bakin. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu na.